Sake hannu ba wani hadisi da inganta. Ka sake hannu a sallah kai haka, ba hadisin da ya inganta. Mazhaba ne ta zo da shi. Wace mazhaba? Ta Malikiya. Mu kuma Allah bai bautar da mu da wata mazhaba ba. Sai sa Shehu Dan Fodiyo a littafinsa, me sunan littafin nan ne? Ba Wasiqatul Ikhwani ne? Siratul Ikhwan. Yake cewa abin da ya zo daga wurin Allah ko daga manzon Allah sunansa shari'a, ba mazhaban wani ba ne. Ya zama wajibi kowa ya bi, ji Dan Fodiyo. Yace kuma Allah bai lizimta mana mu bi wata mazhaba ayyananniya ba, in ji Dan Fodiyo. Ai su sun sani duka, ga littafin na garjar siya. Eh, Hidayatul Tullab, Hidayatul Tullab. Yace Allah bai lizumta mana mu bi wata mazhaba ba, abinda Allah ya lizumta mana mu bi shari'ansa, alkitabu was sunna. Ka je ka duba aka yi bala. Saboda kan nan mazhaban Malikiya ne suka zo da sake hannu. Da malamai suka yi bincike ma ina aka samo wannan ruwaya ce ta Sahanun na Masar. Wasu suka ce daga Ibn al-Qasim al-Misri, yana cikin manya-manyan almajiran Imamu Malik. Lokacin da ya zo Madina ya tarar da an bugi Imamu Malik, shugabanni gwamnati ta sa an masa duka, har baya iya naɗa hannunsa, sai yana sake hannunsa, yana sake hannunsa a sallah. To lokacin da ya tashi ba da ruwaya, sai ba da ruwaya ce Imam Malik yana sake hannu a sallah. Kaga inda mai nake nan sadar ta taso. Amma Imamu Malik in ka duba wani littafi da ake ce masa mai sharhi ne da aka yi na risala, abin da ya zaba ma kansa wadda yumna alal yusra, kuma shine ma ke cikin littafin da ya rubuta a hannunsa Muwadda, shine wadda yumna alal yusra. Ina waɗannan 'yan ƙungiya masu ƙaryan bin Imamu Malik, ka san su ma sun zama kamar 'yan gargajiya, ba su da bambanci da su, suturansu ɗaya, sallansu ɗaya, kominsu ɗaya. Amma kuma lokacin suna ce su ahlus sunna ne. Ka taɓa jin ahlus sunna da bai kafa ba da bin sunna, bai kafa ba da hadisi? Ahlus sunna ƙarya yake. Baka cika ahlus sunna sai za ka yi karanto abun kafafanka, abun alfaharinka sunna, hadisi, ba maganan wani malami ba, ba masaban wani malami ba, ba ra'ayin wani malami ba. Imam da abin da ke cikin Muwadda wani ibn alal yusra shi ne masa babi musamman. To amma yanzu sun zo su duk haka da suna sake sallah keke, kaga ya tsaya haka, wani kaga ya haka. To shin ka bar hannunka a sake, me bambancin ka da sake hannunka a lokacin da kake ayyukanka na duniya? Abin da ke bambance ka da ayyukanka na duniya shine in kana sallah ga kayi haka, ka nutsu haka. Bawa ya tsaya gaban ubangijinsa, ya kaskantar da kai, ya ɗauki hannunsa ya ɗora, shine alaman sallah, nutsuwa. Amma ka zo kayi haka, kayi haka. Kuma yanzu ka tambayi ma masu sake hannu, shin ka gaya mu in na zo yin sallah kai mai sake hannu, hannuna zan yi haka ne in saka jikina? Babu dalili. Zan buɗa ne haka? Babu dalili. In akwai dalili duk mutum ya kawo, ba zai kawo ba. A kaga inda sunnan manzo Allah ne da sai ya karantar, ko ka buɗe hannunka ko ka haɗa. Amma duk girman malamin ka tambaye shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya kawo maka hujja yadda manzo Allah ya ce ayi ba. Me yasa ga maulidi muka gane cewa bidiya ne, iskanci ne? Saboda manzo Allah bai koyar da yadda za a yi shi ba. Sai da manzo Allah bai koyar da yadda a yi ta ba. Amma ɗora hannun dama kan hagu fa, to shine dan zo ne. A sunna zaka saka hannunka tata surrati, ai fauka surrati wa tata sadri, shine sunna. An gane wannan? Fauka surrati wa tata sadri, ka sa hannunka a saman cibiya a kuma kasan ƙirji. A daidai ina kenan? Daidai nan. Kaga ba haka ba, kaga wanda haka ya kuskure, wanda kuma yasa akan cibiya kamar da yan Shi'a suke yi, kaga kuskure ne. Daidai a sunna da manzo Allah ya koyar haka. Kuma hannunka nan manzo Allah ya ba da abubuwa guda biyu, duk wanda ka dama ka yi, ko kai haka ka riƙe kabdu kenan, ko kuma kai haka wadu'u kenan, duk sunna ta zo da shi. Kaga da ke sunna manzo Allah ne ya koyar da duk yadda za ka yi, ko ka riƙe haka ko kai haka, duk ka samu. Kaga kenan masu yin haka kuskure ne, masu yin haka kuskure ne. An gane wannan? Haka nan abin da yake cikin littafan sunna wanda yumna alal yusra babu sadalu. Awwa, ba wata ruwa ɗaya da ta inganta cewa manzo Allah ya saki hannunsa a sallah, babu ita. Ku ji tsoron Allah. Yawwa, ku ji tsoron Allah, ka rungumi sunna. Sai za duk limamin haramin Makka da Madina ba ka taɓa da ya ga wani ya saki hannu a sallah, ai ba zai yi ba, ai ba zai yi ba. Yawwa, Hatta Inyas shi ma abin da ya rawaito a littafinsa wani yi mana adadi suna ne a Rafa'ul Malami, littafin Rafa'ul Malami, shi ma abin da ya rawaito ke. Saboda ka babu ji akan wannan matsala ta wani yi mana adadi suna tsakanin da yan bidiya ma da suna babu ji akan ta, ita ce sunna. Saboda hakan nan in kai kabbaran harama ka sa hannunka daidai haka, ka kalli inda ka sa goshinka a ƙasa, baya sama baya ƙasa, a daidai nan. Wannan shine sunna abin da manzo Allah ya koyar. An gane wannan? Masu hawa kan cibiya kuskure ne, masu hawa kan can wajen saman ƙirji kuskure ne, masu ɗauko hannu su kawo har zuwa nan kuskure ne. Yawwa,